To, salamu alaikum jama'a, ga mu mun sake dawowa, ko kuma in ce ga ni na sake dawowa kicin ɗin Aunty Z. Shi kicin ɗin Aunty Z fa ba a kira na sai idan za a yi abincin gargajiya. Wancan lokacin an kira ni na yi tuwo, wannan lokacin gashi an kira ni saboda za ta yi ɗan wake. Amma duk wani abin wani sote menene menene kika yi wancan karan? Ba za ta kira ni ba saboda ta san ba a tare. Amma yau ga mu mun zo da sabon menu ɗinmu, ɗan wake da kunun aya gashi. Duk da ni dai an san ni gargajiya ce, ka san in ka shigo kicin ɗin 'yan gayu sai kana yi kana tambayan su da me da me, saboda yanda ka saba naka ba haka su suke nasu ba. Sai ka ji an zo an sako wani milk menene a cikin ɗan wake, ana zaman lafiya.
Ana zaman lafiya.
Eh mana, yanzun nan sai ki ce min wani za a sa wani coconut waye. Ah, to sai ana yi ana tambayan ki ya kike naki. Ga garin ɗan waken mu nan. Wannan gargajiyan da kike so a yi kenan. To, ta ce wannan ruwa kawai za a saka mishi.
Ni nawa kallo ne yau.
Sai a kwaɓa shi. Da ta riga ta san in gargajiya ne, nan muka fi wayo, nan muka fi auki. Amma ƙaro mana ruwa. Wanda ni kana gaya min abin da za a yi, yanzun nan zan tashi in yi. Amma kar ka tambaye ni me za a yi, ba wannan labari.
A yaushe ne kike tashi ki?
Ok, in ɗauke ki ne in mai da ke throwback da kuke sa ni in muku abinci, in muku wanke-wanke. Ai, Allah na nan. Kuna kwance sai kun zaɓa.
Ke ce yaya babba.
Ni ce yaya babba, ya kamata in kwanta in huta ku yi. Ya, amma a'a, ni ne nan boyi boyi. Kuma in zaki shekara kina faɗa ba za a yadda ba. Ba za a yadda cewa ni nake yi ba.
Anti ɗan wake.
Kin san duk abin da na fi so shi na fi iyawa.
Kamar Aisha.
Kamar Aisha kenan.
In Fatima ma haka.
To, kowa da eriyan shi, amma ni kam duk abin da na fi so shi na fi iyawa.
Ni ko ba na so zan iya saboda in yi kuci.
A'a, saboda ki yi ki ɗauki hoto dai. Kamanya saboda ki yi mu ci.
Saboda in kuci.
In kin gama hora mu? To, wannan dai, gashi mun gama kwaɓin mu.
Ruwa ya tausa.
Ha, tuna baya.
Rahama mai ɗan wake.
Ba komai. Ba komai, ki daɗe kina faɗa, ba wanda zai yarda da ke.
Rahama mai tuwo-tuwo. Rahama mai waina. Rahama mai ɗan wake.
Wallahi, tuwo, waina, ba kaman waina Zainab. Inna lillahi, shinkafa da wake. Kar ki kawo min wani bolognese, wani ba a tare. To, mun gama curi, ko? Mun gama curi. Ni ya kamata in gaya miki curi. Curi ya kanin keke na kanin keke. Mun gama curi.
Kar azumin ki ya karye dan Allah. Na yi ɗaya, saura min ɗaya.
To, Na gama ɗan wake na. Na gama ɗan wake na. Na gama ɗan wake na.
To, yanzu gashi za mu yi kunun aya. Ga shi ingredients ɗinmu, ga aya, ga dabino. Na riga na cire ƙwallon ciki. Wannan kanumfari ne da masoro, sai ɗan citta ɗan kaɗan. Sai za mu saka shuga in mun gama, za mu saka shuga in mun gama niƙa. Amma shuga ɗin is optional tunda dabino na da zaƙi kuma aya na da zaƙi. Za mu saka coconut milk instead of fresh coconut, sai mu saka coconut milk idan mun gama gaba ɗaya. To, yanzu za mu sa wannan mu niƙa shi. Mu sa aya tare da dabino mu niƙa. To, followed by dabino, gashi nan za mu saka shi. Sai citta gashi. Sai kuma kanumfari da masoro ɗan kaɗan gashi za mu sa. Idan mun niƙa mun tace, za mu saka coconut milk, sai mu ɗan saka sugar da flavor. Amma it's optional, mutum in ya ga dama zai sa fresh coconut idan yana so. Ba dole sai mutum ya sa coconut milk ba, fresh coconut ma ya yi. Bari in saka ruwa, na manta ban sa ruwa ba. Ga ruwa na na kawo na ƙara a cikin nan. Sai mu kai mu niƙa. To, gashi na fara saka wannan sieve ɗin ne. Da na fara amfani da sifter nan sai na gan yana ɓata min lokaci kuma baya fito min da shi smooth kamar yadda ya kamata. Sai na je na ɗauko na gargajiya wanda mama na ta bani. Shine nake amfani da shi. Yanzu ina matsa madaran ayan. To, gashi zan ƙara sieving na biyu da wannan. To, gashi nan bayan na gama zan saka shuga a ciki. Sai za mu saka flavor da kwakwan madara anjima in mun juya sigan ya narke mun sa, sai mu sa kwakwan madara anjima. Madaran kwakwa. To, kamar dai yadda kuka gani, ga ɗan wake nan yayi ready. Ta gudu ta bar ni in yi mata dishin. Kuma bayan ta gama cewa ba ta son a sassaka kayan wannan, kuma ta bar ni in yi mata. Yanzu ga kunun aya nan wanda na riga na tace shi. Bayan na tace shi, yanzu zan saka coconut milk ɗin. Wannan kwakwan madara ne. Madaran kwakwa ne. Wannan madaran kwakwa ne. Kwakwa ne ke ciki. Mutum zai iya amfani da fresh coconut. Sai za mu saka flavor. Mutum zai iya saka flavor da yake so, ko coconut flavor ko kuma vanilla flavor, kowane irin flavor da mutum yake da shi ko yake son ya saka ya ji ƙanshi. Shi nan na sa, ni na yi amfani da lemon flavor ne. Shi kenan mun gama. Da fatan kowa ya ji daɗin wannan shirin. Gashi nan mun gama kunun aya da kuma ɗan wake. To, sai mun haɗu a karo na gaba, a sha ruwa lafiya.